بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه وأولي العرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Lahadi, 3 ga watan 6, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake ya daidai da 17 ga watan 12, shekara ta 2023 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Alfiyatu ibn Malik a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karanta, Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Karatu na 20 ko insha Allah za mu tashi karatu na 20 cikin babul mausul muke. Mala ce: ayyun kama wa u'ribat ma lam tudaf wa sadru wasliha damirun inhadaf wa ba'dhum a'raba mutlaqan wa fi dhal hazfi ayyan ghayru ayyin yaktafi in yustatal waslun wa in lam yustatal fal hazfu nazrun wa abaw an yuhtazal in saluha al baqi li waslin mukmili wal hadfu indahum kasirun munjali في عائد متصل إن انتصب بفعل أو وصف كمن نرجو يهب كذاك حذف ما بوصف خفض. To can ya koma can ko ka anta qadin ba'da amrin min qada kaza allazi jurra bima al-mawsul jar kamurra billazi marartu fa huwa kamurra billazi marartu fa huwa bar. Alhamdulillah. Allah ya ce: ayyun kama wa u'ribat ma lam tudaf wa sadru wasliha damirun inhadaf. Ayyun kama tana daidai da ma. Mafi yawa ana amfani da ma ga gairu aqilin, wa ma wa ma wa man wa ma wa al tusawi ma dhikr wa hakaza dhu inda tayyin shahir. Ana kawo ayyu, ayyun, ayi amfani da ita kamar yadda ake kawo ma. Ma ana kawo ta ga aqil, ana kawo ta ga gairu aqil. Idan mun ce amma galibi ga wanda tana da ma'anan man, ma'ana allazi, ma'ana allati, ma'ana allazani, allatani, allazina, allati. Ma kan ga kenan ana kawo ayyun amma ana nufin wannan ko an raba ayyu ga hum ko to ana yi mata li'irabi ma lam tudaf, don haka ta zan ayyun dai. Wasadru ayyuhum huwa qa'imun. Wasadru wasliha damirun inhadaf. Wasadru wasliha ko dori mun ce wa jumlatun aw shibhu alladhi wusil bihi kaman indil ladhi ibnuhu kufil. Idan aka gama wasuli baya ne mika zuwa silatul mawsul. Silatul mawsul mi take zuwa? Jumla ko shibhu jumla. Idan aka ce jumla kala biyu ta, akwai jumla fi'iliya, akwai jumla ismiya. To don hakan ga wasadru wasliha farkon silatta ko dori idan ta zan jumla ismiya mubtada na labari zai zuwa. Ayyuhum huwa qa'imun, an raba ta mi a farkon silatta huwa qa'imun, jumla ta ismiya. Sannan dhamiri na wasadru wasliha dhamirun in hadab, farkon silatta lamiri na kuma in hazafa ya shahu. Sharadin yi mata irabi, sharadin yi mata irabi ma lam tudaf, sai mu ce ayyun huwa qa'imun, mun raba ta nan don ga mun raba ta hum ayyuhum, amma nan farkon mi a farkon silatta ga nan huwa ko mu ambace shi nan ko, to sai mu koma wani nan ba mu raba ta ba. To sai ka koma dawa nan kuma. Sura nawa gare ta kenan? Hudu. Nan mun ce ayyuhum mun raba ta ko mun ambatan mata komi huwa qa'imun. Nan mun ce ayyuhum mun raba ta amma mun shahi mata lamirin sila. Nan ba mu raba ta ba amma mun ambatan mata komi. Kaga ayyuhum huwa qa'imun, ayyuhum huwa qa'imun sun zan iri guda, bambanci raba, amma ga sila nan duk ambata, nan ga sila duk mun ambata. Nan ko ayyun ba mu raba ba kuma ba mu ambaci sadr sila ba. Nan ayyuhum mun raba amma ba mu ambaci farkon sila ba. Huwa dai za a kalla inda an ka sa huwa da kuma inda an ka raba. Kaga kenan ayyuna da hali huɗu. To sai ka diba cikin halukan ga ya ce ayyun kama, amma wa uribat ana yi mata li'irabi fi jami'i ahwaliha ma lam tudaf, in ba a raba ta ba nan ga raba. Wasadru wasliha damirun in hazafa, nan ga kaga nan an raba ta an shahi farko sila.
To za a ce kenan in an sharaba ta an ka sha harkun sila, in an ce ba a yi mata li'irabi, mi za a yi kenan? Bina'i. Sai in ce ja'a ayyuhum, bakin nan za a kalla ko dori ana gine ta akan dhamma kuma. Ja'a ayyuhum ra'aitu aw ayyuhum, don da bina'i za a yi ala dhammi. Ra'aitu ayyuhum, marartu bi ayyuhum, bina'i za a yi. Amma waɗanga surori gaba ɗaya mi za mu yi? Li'irabi wa uribat. Don haka sai in ce ja'a ayyuhum huwa qa'imun, ra'aitu ayyahum huwa qa'imun, marartu bi ayyihim. Ja'a ayyun huwa qa'im, ra'aitu ayyan huwa qa'im, marartu bi ayyin. Ja'a ayyun qa'im, ra'aitu ayyan wa marartu bi ayyin. Kaga hali uku za mu yi mata, amma hali guda za mu yi. Thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya. Ay lananzi'anna maf'uli ya kabe da can. To amma da an ka ce ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya, ayyuhum ashaddu an shahi huwa. Lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum huwa ashaddu. Bina'i an kai. Ay lananzi'anna min kulli shi'atin, an ka ce ayyuhum, ga ya kuma maf'uli na wa quri'a ayyahum. Amma wannan shine wanda ya tadawuli na cewa duk aka raba ayyu an ka shahi sadr sila, to bina'i za a yi. Amma duk halin da ka gani ta waɗannan guda uku, wa uribat, ana yi mata da irabi malam tudaf, matuƙar baka raba ta ba. Ga rabawa nan, ayyuhum an raba ta. Wasadru wasliha damirun, farkon silar ta lamiri in hazafa ya shahu. In an raba ta an shahi farkon sila, bina'i. Idan an raba ta an bar sila duka, li'irabi. Idan ba a raba ta ba an ka ambaci sila duka, idan ba a raba ta ba kuma an ka shahi farkon sila, duk hali uku. Ayyun kama wa uribat ma lam tudaf wa sadru wasliha dhamirun in hadab.
Sai an tara sharuɗan biyu kenan.
A sai an cika sharuɗa biyu. Inda ana so yi mata bina'i, to a raba ta a shahi farkon sila. Su ɗaya sharuɗa, a raba ta wujuban. Don haka duk halin da ba a raba ta ba, nan ga ayyun huwa qa'imun, li'irabi na, saboda ba a raba ta ba. Ayyun qa'im ba a raba ba, nan ɗaya za a kalla. Da an kalli rashin rabawa ya wadatas. Rashin rabawa kawai zai iya wadatarsuwa. Shi ko duk an ka raba zaka dibi hali biyu, shi bai wadatarsuwa. Matuƙar an raba ta, to in an ɓaci sadr sila, li'irabi. Amma in ba ambata ba, bina'i. Don hakan halin rashin rabawa baka da iskali. Da an ce ayyun, sawa'un an ce huwa qa'imun ko an ce qa'imun dai, duk li'irabi na, shine dabidi. Amma in an ce ayyuhum, awo, sai an dibi in an ambaci sadr sila, harkon sila shi as-sadru.
Wato nan matsala biyu, nan guda na guda.
Awo, shi abin ga. Don haka amma nan kaidi biyu, rabawa a shahi sadr sila, to bina'i za a yi. Kuma wannan shine fitahi a cikin Larabci. Amma wa ba'dhum, sashin Larabawa, a araba sun yi li'irabin ita ayyu mutlaqan sake. Ka kowanne kenan kana mi sai ka ce ja'a ayyuhum qa'imun, ra'aytu ayyahum qa'imun, ra'aytu bi ayyihim. Shikenan duk huskokin ga guda huɗu sai kai li'irabin abinka. In ka ji ka rasa dabdin ka gano inda abin gano, sai ka dibi amili kai mai abin gani. Wa ba'dhum a araba mutlaqan wa fi zal hasfi ayyun, wa fi zal hasfi ayyan ko gairu ayyin yaqtafi in yustadal waslun wa in lam yustadal fal hasfu nazrun wa abaw an yuhtazal. An ayyu fi zal hasfi, fi zal mahzufi ga wannan abin shahiwa, sai ka diba mi awanan ayyu duk sauran mausuli. Ka sai ka ce ja allazi huwa qa'imun misali. To ka samu ka ce ja allazi, to amma su an sa sharaɗi don shi ya ce wa fizal hasfi ayyan gairu ayyin ya tafi, amma fa da sharaɗi in yustadal waslun, idan ya zamanto silar tana da tsawo. In tana da tsawo. Yanzu idan ka diba wannan sila guntuwa ta mubtada da labari ɗaya. Amma yanzu misali nace ja allazi qara alqur'ana, ja allazi, ja'a allazi qara al, to, ja allazi huwa qara alqur'ana misali, silan na da tsawo, to ko ka shahe huwa, Lati hiya fa'alat kaza wa kaza. To ka san ka shahi hiya, amma da sharaɗin sila ta zami ta zan tana da tsawo. Don shi ya ce in yustadal waslun, in yi zan sila na da tsawo. Wa in lam yustadal, in ba tsawaita sila ba, fal hasfu shahi wannan nazurun, kaɗan ne na, kaɗan ne na. Fal hasfu nazurun, fal hasfu nazurun, in ba ta da tsawo. Ja allazi qa'imun qalilan na ana shahiwa, amma dai ja allazi huwa qa'imun a cika shi. Saɓanin ita ayyu, ba a magana sila tana da tsawo ba ta da tsawo, shi hu an yi halarta ma shahiwa. Shine bambancin su. Da ma duk mausulin da ka sani, da allazi da allati da allazina da allazani, gairu ayyin ya ce ma. Ayyan ko shi na ya ce ko wa fi zal hasfi ayyan gairu ayyin ya tafi, duk wanda ba ayyu ba to ya bi ayyu cikin wannan abin shahiwa. Maka duk mausulin da ka sani, amma fa da sharadi in yustadal waslun, in sila ta yi tsawo. Amma in ba ta yi tsawo ba, to shikenan ba za a yi ba. To wa abau an yi khutazala in saluhal baqi li waslin mukmili. Wa abau, sun ƙi, an yi khutazala a kace sila, farkon silar ga kada a kace. In saluhal baqi, in idan abin da ya rage yana kyautatuwa li waslin, ya zamanto shine sila mukmilin mai cikawa. Abin da yake idan an shafe shi ba iya luro shi. Yanzu idan ka ce ja allazi qa'imun, wanda ya san larabci ya tabbatar da akwai huwa da an ka shahi, don an ga labarin mubtada ba mubtada. To amma lokacin da ya zamanto sila ga tana da tsawo din, sannan kuma abin da za a shahiwa in an shahi shi ba iya luro shi, to ka a shahi. Amma idan ana luro shi, to a shahi, babu komi. To sai men to shine sharaɗin watun shahi sila. Yanzu ka ce ja allazi, ja'a allazi huwa abuhu mundaliqun. To in abin ka shahi huwa na, jumla abuhu mundaliqun, ga mubtadar labari an samu, ba iya gano ka shahi huwa. Ja allazi huwa abuhu mundaliqun, wannan da baba ne ya riga ya tahi, to ya zo. To ko da ka ce ja allazi abuhu, allazi wannan da abuhu mundaliqun, baba ne tahi, ba a gano akwai huwa ne. To kuma alhali kana nuhin huwa shine mubtadan ka na farko, sila ka ta farko. Jumla abuhu mubtada na biyu da labari ne, su Allah labarin mubtadan ga wanda an ka shahi. To kuma duk jumla ita asilatul mawsuli, ba za a iya ganuwa ba. Amma duk lokacin da ya zamanto sila na da tsawo kuma ana iya ganuwa, shikenan babu komi. To shi na ya ce in saluhal baqi li waslin mukmili, in saura ho zai iya zama silatul mawsuli kaka shahi. Amma idan ba zai zan sila ba, ana gano akwai abin da an ka tauye, shi ɗaya bai isa zan silatul mawsul ba, shikenan ka shahi. To shi na ya ce wal hasfu indahum kasirun munjali fi aidin muttasilin in intasab. Wal hasfu shahi aidi lamiri shine. To wal hasfu indahum gun Larabawa, ba mallaman nahau ba, Larabawa an same su shahi wannan kasirun mai yawa na munjali wanda ya bayyana fi aidin ga lamiri wanda ke koma mausuli, amma ho lamirin nan muttasilin muttasili, kuma da sharaɗi in intasaba, in ya zo wurin wasali sama, ya wasaltu sama. A hadha allazi ba'asa Allahu rasula, kaga allazi shi an mausulin ka ba'asa. To in ka diba nan ba'asahu annan allazi wannan ba'asahu Allahu da Allah aiko shi, to sai aka shahi hu din ga lamirin ga wani iri na muttasilina. Sannan mi yake inda yana nan wurin nasba yake don maf'uli na ba'asahu. To Larabawa an ga zan yawa sun yi haka nan, sun shahi. Zarni wa man khalaqatu wahida, kaga man khalaqatu, allazi khalaqatuhu, sun shahi. Amma kaga an samu wai wato kenan ba damirin ga ɗaya ba wanda ga to asilatul mawsul sadr sila, ba shi ɗaya an ga Laraba sun shahi ba, sun koma shahi maf'uli damirun muttasilun muntasibun, suna shahi shi. Don shi ya ce fi aidin muttasilin in intasab bi fi'ilin, in ya zan wato ya nasbantu sama da fi'ili. Kaga in ka diba min nasbance shi ba'asa, ka ba'asa fi'ili na. Au wasfin, kamar ka ce allazi, abin nan da Allahu mu'udika hu, Mallahu mu'tika fadlun fahmadan bi. Kaga mu'udika, kaga allazi mausulina, abin nan da Allahu Allah mu'udika hu zai baka shi. Kaga in ka diba sai ka koma mai da mu'udi din ga fi'ili. In kana son abin ga, sai ka in ka diba fi'ilin a ada maf'uli na zaka ta'adiya zuwa gare biyu. To inda ka ce inna adaina kal kausara, kaga adaina ga kaga al kausara, haka ada irin aikin su guda, aikin su iri guda, maf'uli biyu shi ma zai wa nasba, sai dai yana halarta ka raba maf'uli. To amma an kace shi da nan wa ba a koma samun mudafun. Yanzu baka cewa ka mudafun hu mudafun ilai, ba shi ba. Min babi idafati ismil fa'il ila maf'ulihi al-awwal, saboda ka din ga maf'uli na farko ga ada mallahu mudika. To hu din ga maf'uli na nawa? Na biyu ga ne shiga dacewa da adaka. To wanga hu din ga ya halalta sai ka shahe shi, don hu din ga zai koma mi? Allazi, abin nan da Allahu Allah mu'udika hu zai baka shi. Hu din ga lamirin mina. To amma min nasbanci wanga a daka hu a ada fi'iliyan nasbanci hu nan ko mu'udi ismul fa'il nasbance shi fi a'idin muttasilin in intasaba bi fi'lin aw wasfin. Kaga wanga wasfa ta nasbantai. To ya halarta sai ka ce mallahu mu'tika fadlun, ka ce mallahu mu'tika hu, sai ka shaye hudin inda na koma mausuli. In saluha al-baqi liwaslin mukmili wal hasbu indahum kasirun munjali fi a'idin muttasilin in intasab bi fi'lin aw wasfin. Sai misali ya ce kamar narju ya hab, allazi narjuhu ya habu. Kaga man narju ya habu Allahu. To kaga man din shine mausuli, ma'ana ta allazi narju akwai mi? Kaga allazi narjuhu, wannan da muke raja'i ne, kaga zai koma mami? Hu din ga zai koma man. To amma sai ka diba hu din ga maf'uli na ga narju, kaga muntasibun na bi fi'ilin. To sai an ka shahe shi saboda in tasaba bi fi'ilin, amma ka samu ka ambata. Wal hasbu indahum ya ce kasirun munjali fi a'idin muttasilin in intasaba bi fi'ilin na wasfin kaman narju yahab, kazaka hasbu ma bi wasfin khufida. Hakan ga kana shahi abin da an yi mai wasali ƙasa shi kuma da sifa. Shi ko ismul fa'il idan aka ɗauko lamiri an ka raba zuwa gare shi, mudafun na da mudafun ilai, saboda kowace na muka ce mudika, kaga mun raba guda gare na biyu din na da bai da rabuwa, sai an ce maf'uli ne an kai mai nasba, amma ga fi mahalli jarin mudika kaɗin nan. To amma yanzu ka ɗauki irin asi, qadi, rami, daribu, ka ce daribuhu, ka raba daribu zuwa ga hu, allazi anta daribuhu, kaga daribu mudafun hu mudafun ilayhi. To shine faqdi ma anta qadihi, kaga faqdi allazi anta qadihi, kai abin da zaka hukumtawa, kaga hina koma mami allazi din can. To amma in abin da a mai da hi ɗin nan a sashi nan bagirin me yake jarra kenan ko? Dun da mudafun na da mudafun ilayhi. Faqdi ma anta qadin, kaga anta ɗin nan mubtada na, qadin labarin mubtada, qadin labarin mubtada, amma qadi mudafun hi mudafun ilayhi mabni al kasri law kana mawjuda, da a ce yana nan. To shi na ya ce kazaka hasbu ma bi wasfin khufida, misali ya ce ka anta qadin ba'da amrin, bayan umurnin Ubangiji, hikayatan an saharati Musa na go wacan anil mu'minina hi faqdi ma anta qad, sunna sun imani, faqdi ma anta qad inma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Kaga ba'da amrin min qada, bayan umurni da ya gabata na qada, faqdi wai ayat ta sun kaluro, faqdi allazi anta, sai aka kawo ma anta, kaga faqdi ma anta qadin, ma mausuliyata. To can gaban qadi akwai mi? Lamiri, amma an haɗai. To ashe kaga shahi aidi lamiri muttasili wato majruri bi sifatin, don yanzu an tambaye ka me mai jarra, zaka ce qadi ne jarranta, mudafun da mudafun ilayhi, majrurun na bil idafa. To an shahi shi. Kaza kazallazi jurra bi mal mawsula jar kamar bil lazi marartu fa huwa bar. Kazaka tamkar haka dai ana shahi allazi jurra, abin nan da aka yi mai wasali ƙasa, bai ma jarral mausula, da abin da ya jarranci mausulin. An yi mai jarra da abin da ya jarranci mausuli lamiri annan. Kamar yanzu in ce mi marartu, misali na shuɗe, billazi, kaga ba alba'u harfu jarrin, allazi majrurun, mijarranci allazi, marartu billazi mararta bihi, Na shuɗe ga wannan da ka shuɗe gare shi. Kaga marartu billazi, allazi majrurun bil ba'i. To in ka tona ga wajen mararta bihi, alba'u harfu jarrin, hi majrurun na shi ma bil mi. Alhamdulillah. Mijaranci hi ɗin ga ba mijaranci allazi. To ka samu kai haka shahi. Marartu billazi mararta, na wuce wannan da ka wuce. Kaga ashahish damirin nan tare da harfin jarran, ba a barin harfin jarran ɗai saboda wannan. Amma yanzu marartu misali billazi jalasta alaihi, kujera nika ne, na shuɗe ga wannan da ka zauna a kai ne. Yanzu shi ɗin ga lamiri na. To amma mijarantai ala, shi ko ga mausuli na mijarantai ba, bai halarta ka shahi wannan, saboda wannan lamiri da an kawa jarra ba abin da ya jarranci mausuli ya jarrantai ba. Shine bambancin su. Billazi bimal mausula jar, abin da ya jarranci mausuli. Wannan bihi abin da yawa allazi jarra shi ya mai jarra.
Yanzu kenan ka samu mana da aka sa bihi ma mararta billazi jalasta bihi.
Bai ta'adiya jalasa ni kawo mana inda marra na. A ce kowane fi'ili da abin da ka ta'adiya da shi. Na shi ɗaya fi'ilin marra ne sa jalasa. Na shuɗe ga abin da ka zauna a kai ne. Da na ce shi ma billazi mararta na koma sawo shi bihi. A'a. Marartu billazi ragibta anhu, na shuɗe ga wannan da kaka kyama. Billazi ragibta, kaga ragibta shi ko fi'ilin ragiba an gare ko fihi ko ba ka ɗebe anhu, ba ka ɗebe fihi. Kaga ai billazi wannan ragibta da kai kyama anhu da gare, lamirin ga zai koma ma allazi din. Amma sai dai abin da ya jaranci lazi da ba allazi da ba, abin da ya jaranci lamiri daban, bai halarta. Amma wannan da ya zama to ma'lum, wanga din da ko da an maimaita shi din na za a maimaita. To amma wannan ba shi na za a sa ba. To shi ko wanga da an ka ambata almazkur la yanubu anhu, bai mai saboda sun saba ma jiha, jiha ta saba. Marartu billazi jalasta alaihi, marartu billazi ragibta fihi, marartu billazi ragibta anhu, marartu billazi mararta bihi, jaizul hasbi, ya halalta. Amma wannan gairu jaiz. To shi na ya ce ka zallazi jurra bi mal mawsula jar. Sai misali ya ce ka murra billazi marartu fa huwa bar. Murra ka shuɗe, billazi marartu bihi, ga wannan da ni shuɗe gare shi, fa huwa barru, managarci na. Kaga murra billazi, kaga billazi bai kawo bihi ba, saboda abin da ya jaranci hi ɗin ga shi na ya jaranci allazi ɗin. To tunda ya zan iri guda na, amma da ba fi'ilin kan maimaita ba, ainan kaga fi'ili iri guda kun maimaita ma, don cewa murra billazi mararta ko marartu, saboda fi'ilin marra yana da kyau cikin larabci. Kuma idan kana son kai larabci baka yi kuri ba, to kullum kaga kalmar da laraba sun kaudi ka dibi mi ka biwa bayanta. Idan ka ji an ce jalasa, kullum zaka ji an ce ala kaza. To an kai larabci ko ka ce jalisun, ka ce alaiha ko alal firashi ko alal kursi, ba haƙuri. Amma ka kula da jalasa, kullum ala ka biwa baya ne. Idan ka ce marra bi kaza, in ka ji an ce ragiba an ko ragiba fi, to suna nan duk abin ga miltu na karkata ilaihi zuwa gare, ko miltu na karkata anhu daga bari ne. Akwai fi'ilin da yana tare zuwa ga haruffa daban-daban. To idan ka kiyaye kowane, larabcinka zai samu sauƙi wajen kiyayewa, sannan kuma za ka yi shi akan sawaba, za ka samu karamcin kuri cikin larabci. Amma idan ba ka kama kiyaye mika biwa ba.